Wa wujubu shahadati bil adli, ya ce kuma abin da zai gyatta mana zukatanmu sai ya zama wajibi ne a yi shaida da adalci. In ka gaskiya ka faɗa, ɗan uwanka ne na jini, ajin ku ɗaya, ɗan unguwanku ne, kun shekara 30 kuna abuta, akwai wata maslaha tsakanin ku ne, wallahi in yayi zalunci sai kai shaida ka ce wannan ba daidai ba ne, ya rabu da kai, ya daina baka, Allah zai baka. Amma ai dan unguwanmu ne, ai ajin mu ɗaya, shekarun mu 30 muna tare, ba ma son mu bata da shi, ba ma son kaza kaza, sai ka goyi bayan ƙarya, ka yi zalunci, wallahi sai Allah ya bata tsakanin ku da shi.
Eh.
Kowane ne kuwa Allah baya son zalunci, Allah adalci yake so. Wal hukmu bil qisti, sa'an nan ayi hukunci da adalci. Wal musawatu bainal muslimina wa ghairihim, a daidaita tsakanin musulmai da musulmi, tsakanin arna da arna, tsakanin musulmai da arna, ba a daidaita a ce duk sun zama ɗaya ba, a'a, a wajen haƙƙi. Arne in yana da haƙƙi kar ka zalunce shi, ka bashi haƙƙinsa, kafi ƙarfin zalunci. Abinda zaka zalunce shi me zai kara ma wanda Allah ya baka daraja, Allah ya baka ɗaukaka, ya baka karamci, ya nuna kafi shi har lahira, kuma ka zalunce shi, zaluntarsa da kai zai kara ɗaukaka ka wajen Allah ne, zai ko zai saukar da kai ne? To riban me kaci a cikin zaluntarsa?
Saukar da shi.
Yasa aka ce a daidaita kowa, ba ana nuna cewa dan adam duk ɗaya ba ne. Inna Allah faddala ba'dakum, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Kowa ya san cewa Allah ya fifita wani akan wani. Me ake cewa a daidaita tsakanin mutane? Sarki na da haƙƙi a bashi haƙƙinsa, gwamna na da haƙƙi a bashi haƙƙinsa, talaka masinja mai shara na da haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Kada a ce wane ya isa, shi ya isa za a bashi haƙƙinsa, wane bai isa ba, ba za a bashi haƙƙinsa ba. To shi kenan kayi masa gata kenan. Baka bashi haƙƙinsa ba, kayi masa adalci ko ka zalunce shi? Ka zalunce shi, to ka tabbatar da kayi masa gata wajen Allah madaukakin sarki, kai kuma ka karya kanka da kanka. Mun gane ko? Saboda duk sa'an da ka zalunci mutum, ka zalunci mutum kowane ne shi, Allah zai fushi. Don Allah ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce na haramta maka yana zalunci, haramun ne wani makhluki ya zalunci. Tunda Allah ya haramta zalunci, in kai zalunci sai Allah ya murna da abin da kai ko ya fushi. Duk sa'an da Allah ya fushi da kai shikenan ka karya kanka da kanka. Wanda ka zalunta kuwa, manzo Allah ce Allah na tare da azzalimi har sai an karɓar masa haƙƙinsa. Mun gane ko? Yace wanda yana tare da wanda aka zalunta har sai an karɓar masa haƙƙinsa.
Wanda ka zalunta.
Yace wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ko da kafiri ne, ko da arna ne ka zalunce shi, Allah baya son zalunci. Mun karanta kissan Tu'matu ibn Ubayrak.
Eh.
Tu'matu ibn Ubayrak ba Yahude da aka so a zalunce shi, Allah ya saukar da ayoyi guda 9 yana ce manzo Allah kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Saboda wa? Inna anzalna ilayka alkitaba litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillaha inna Allah kana ghafurar rahima wa la tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawwana azima. Yasa haka ayoyi guda 9. Bara mun karanta wannan kissa a nan, ba haka ba ne? Saboda ba Yahude wai bai san hawa bai san sauka ba, za a zalunce shi, Allah ya sassauko da ayoyi. Shine sai kai ka zalunci dan uwanka sai Allah ya ƙyale ka? Ba zai taba yiwuwa ba wallahi. Sa'annan na huɗu ya ce bayanu ahkamil mat'umat, bayanin hukunce-hukuncen abubuwan da suka halatta a ci, yankan da za a ci da yankan da ba za a ci ba, abincin yan alil kitabi da za a ci yankan su ko ba za a ci ba, wa tahrimil khamri wal maisir wal qimar wal ansab wal azlam. Hukuncin asali na biyar, tafwidu amri jazaa'i fil akhirah ila Allah wahdahu. Asali na biyar shine yana da matuƙar muhimmanci, wai duk al'amarin sakayya ranar lahira a danganta shi zuwa Allah, ba wanda ke da sakayyar da zai ma a cikin lahira har abada. Iyakacin ka da shi duniya, zai baka kuɗi ya baka, zai baka gida ya baka, zai baka mulki ya baka. Kuna komawa lahira yadda kake talaka haka yake talaka, ba zai yadda uwarsa da ta haife shi ba zai dai ɗauki ɗaya ba ta ba balle kai. Yasa sakayya sakamako lahira Allah kaɗai shi ya kaɗaitar wannan. Mun gane ko? Wa annan nafi'a fi zalika al-yawm as-sidq, kuma ya tabbatar mana cewa abin da zai ma amfani ranar lahira shine gaskiya. Wa'annan su ne hukunce-hukunce guda 18, in aka hada da na Imamul Qurtubi ya zama nawa kenan? 19. To muka ce kuma tana ɗauke da kissoshi guda uku. Su waɗanne ne waɗannan kissoshi guda uku? Wa ammal qisas thalath alwarida lil ibrati wal idha fa hiya Al'ula qissatu bani Isra'ila ma'a Musa alaihi salam idh qalu lahu idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Qissa ta ɗaya kenan. والثانية قصة ابني آدم حيث قتل قابيل هابيل وهي أول جريمة في الأرض. والثالثة قصة المائدة التي كانت معجزة خارقة لعيسى عليه السلام أمام صحبه الحواريون. Wannan sura abin da take ɗauke da shi kenan. To shin wannan sura tana da wata fadala ko ba ta da wata fadala? Fadluha akhraj al-imam Ahmad an Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala, an karbo da Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, yake unzilat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama suratul ma'ida wa huwa rakibun ala rahilatihi falam tastati an tahmilahu fa nazala anha. Yace manzo Allah na kan abar hawarsa, aka sauka masa da suratul ma'ida, sai abar hawar ta kasa ɗauka, sai manzo Allah ya sauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gane ko? To wannan sura da za mu karanta insha Allah a takaicen takaitawa dan abin da aka iya karantowa kenan abin da ya shafe ta. Fa ila surati insha Allah. Wannan suran tana nuna mana, wannan ayoyin za mu karanta suna karantar da mu alwafa'u bil uqudi, cika alkawurra da aka yi da kulle-kulle na cinikayya, wa man i'tida'i, kuma an haramta a yi ta'addanci a zalunci wani, wa ta'awuna alal khairi, an wajabta ma mutane su yi taimakekeniya akan alkhairi, wa ta'zimi sha'air Allah, kuma aka ce wajibi ne a girmama alamomin addinin Allah na hajji, na umra, na menene. Ila sura, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ya ayyuhal ladzina amanu, haka Allah madaukakin sarki ya fada ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce in kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ka ba da aron kunninka, ko wani alkhairi za a nuna maka kayi, ko wani sharri za a nuna maka ka guje shi. Allah madaukakin sarki ya halicci shi, ya halicci bayansa, shike da cikakken iko, kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Wannan kira akwai ɗaukaka da mutuntawa a ciki ko kaskanci ne ke ciki? Ɗaukaka da mutunta. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya kira mu'minai da sifata sifarsu ta imani, ya ce ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka yi imani, aufu bil uqudi. Farkon abin da aka wajabta muku kenan a cikin sura, aufu bil uqudi, ku cika alkawurra da aka yi na kulle kulle, kulla ciniki ne, kasuwanci ne, aure ne, amma ne bashi, duk abin da aka kulla aka yi alkawari, Allah madaukakin sarki ce aufu bil uqudi, ku cika. Saboda saba waɗannan alkawurra shi ke haifar da waɗannan masifu da kowa ya samu kanshi a ciki, ya rasa yadda zai ya fita, kuma ya rasa yadda zai ji daɗi. Ga alkhairi Allah ya saukar, amma kowa ya kasa jin daɗin alkhairin da ke ciki saboda ƙarya da cin amana da rashin cika alkawari. Sa'an nan sai Allah madaukin sarki ce uhillat lakum bahimatul anami, an halatta muku dabbobin gida, bahimatul an'ami, Suna fara daga rakumi, sa, rago, akuya, tunkiya, waɗannan dabbobin gida aka ce an halatta muku. An halatta muku me? An tantafi'u biha, ku yi amfani da su, ku ci naman su, ku yi amfani da fatan su, ku yi amfani da duk abin da zai yi amfani da a cikin su, amma ban da jini da aka haramta. Illa ma yutla alaikum, sai dai abin da za a zo a togace daga baya, za a karanta a ce da yake an halatta muku rakumi da sa da rago da tunkiya da akuya da menene, waɗannan bahimatul an'ami, ba shi kenan saki ba kaidi ba. A'a, akwai wani waɗansu halayya da aka haramta muku. In dabban ta mutu mushi, wal mawquzatu wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab illa ma zakaitu. Mun gane ko? Aka ce in yayi kaza kaza, sa'an nan manzo Allah kuma zai haramta waɗansu halatayya, su ne waɗannan da za a zo a togace shi, aka ce illa ma yutla alaikum ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Kada ku halatta farauta halin kasancewanku kuna ɗauke da ihrami, harami na umra ko hajji. A lokacin ya haramta a mutum yayi farauta. In ka farauta dabba bai halatta ka ci ba, ya haramu, haramun ne. Saboda kada ka zo ka ce to menene za a haramta wannan, za a halatta wannan, za a faɗi kaza, sai Allah ya hutashe ka ce inna Allah yahkumu ma yuridu. Inna harfu tawkid, Allah ismuha mansubun ala ta'zim, jumla yahkumu fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nas wal jazim wa alamatu rafi dammatun zahiratun fi akhirih wal fa'ilu yarji'u ila kaza, yahkumu ma yuridu, jumla yahkumu fi mahall raf'in khabar al-mubtada. Wai Allah madaukakin sarki tabbas lallai dahir, Allah shi ke hukunta abin da ya ga dama. La mu'aqqiba li hukmihi, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Inna Allah yahkumu ma yuridu. Allah shi ke da iko sake ba kaidi. Lahu mutlaqu talaqatul qudra kenan. Ba wanda ke da ikon yayi hukuncin abin da ya ga dama. Ko da shugaban kasa ne da story, mana dokar kasa ta kayyade kaza, ta hana kaza, ayi wannan a ce za a soke, ayi wannan a ce bai daidai ba, ayi wannan ayi zalunci, komai zai sai ya ta bincike na gani me ake gani, jama'an ayi wannan za a zauna lafiya ko za a yi tarzoma. Amma Allah madaukakin sarki ce inna Allah yahkumu ma yuridu. Sa'an nan sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya ayyuhallazina amanu, kira kenan na biyu da sifa ta imani, la tuhillu sha'airallahi, kada ku halatta ash-sha'airu jam'u sha'ira, su ne abubuwan amana alamomi na addinin Allah madaukakin sarki. Sai aka kebance waɗannan alamomi nan da aikin hajji. Wala shahar harama, kada ku halatta yaki a cikin watan haram, watan hajji. Walal hadiya, kada ku halatta hadaya da aka aika zuwa Makka, za a je a yi hadaya, ya ce haramun ne wani ya sata ko ya tsinta ko ya barna har sai ta kai inda za ta je, sai an yi abin da aka aika a yi da shi. Dabba aka aika don hadaya, aka ba ta alfarman kada wani ya mata ta'adda, kada ya mata ya cuce ta, kada ya zalunce ta, kada ya sata, kada ya menene da menene. Walal qala'ida, har rataye dabban da aka mata rataye alama ce na cewa wannan an aika ta ne zuwa ɗakin Allah Makka. Talakawan Makka za su yi amfani da shi, aka ce kar ku yi ta'addanci, kar ku yi zalunci, kar ku kama, kar ku sata, kar ku zalunce su. Dabba kenan fa aka faɗi haka.
Na'am.
Sa'an nan sai ce mai wala aminal baital harami yabtaguna fadlan min rabbihim warduwana. Ina ma'ana wala amina baital harami? Al'ami wanda suke kada, kamar yadda Allah ce kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, har rata dabbobi, dabban da aka yanka ta hadaya, ya ce haka kuma duk wanda ya nufi ɗakin Allah da nufin yin hajji kada a zalunce shi.
Na'am.
Mun gane ko? Yana da alfarma wajen Allah. Bakon wane ne? Wa za shi ziyara? Wajen aikin wa za shi? Bako ne. Ana cewa duyufur rahmani. Ya zama na Najeriya za ta yi bako, babban shugaban kasa, aka tare wannan, aka hana wannan, aka hana wannan, don kare ga bacin rai, don kare to dan menene mutane za su tashi? Mutum ya je ya noma, ya yi ɗinki, ya yi kasuwanci, ya yi ɗan tasi, ya yi kiyakiya, ta yi tuya kosai, ta yi kaza, su ta tara kuɗi za a ci aikin hajji ko za ta aikin hajji. Shikenan an samu abin da za a zalunta. Tun daga wurin yin fasfo, Tun daga wajen biyan kuɗin haji, tun daga shiga jirgi, tun da duk duniyan nan mutum ya biya kuɗin zuwa haji ko umra, aka bashi takarda, aka bashi komai, ko yana bacci lokacin shi kai sai ya je haji ko ya je umra. Amma ban da Najeriya, ko ka shiga jirgi, in jirgin bai tashi ba, baka da tabbas zaka je kai aikin haji.
Kwarai da gaske.
Waɗannan duk ana zaluntan aminal baitul haram, yabtaguna faddan min rabbihim wa ridwana, haramun ne. Shi yasa wajibi ne waɗanda za su ɗauki aikin haji a tabbatar da cewa duk wanda ya biya ko wanda ta biya shi kenan, ba wanda ya isa ya zo ya ce shi ya isa a cire wani a sashi. Wannan ta biya kuɗin ta tun wata 6, wannan ya biya tun bara, wannan ya biya tun kaza, shine wane ya zo shine yalla bai, su ne suka isa a ce a cire wannan a saka shi. Wallahi tallahi an zalunci, Allah zai kamu, Allah zai hisabi ranar lahira. Sa'an nan mutum ya kasuwanci, ya yi noma, ta yi tuyan kosai, fira ta sayar ko shinkafa, ta tara kuɗinta, ya tara kuɗinsa, ya je ya yi aikin hajji. Kayan da ya sau, Allah ya bashi izini ya sau kaya, aka sau shi kenan. Doka bata hana ba, suna da izinin a tawo musu da kaya, amma yalla buka suka zo masu ƙarfi, masu dukiya, masu menene, aka cire kayan talakawa aka jefar, aka saka nasu, aka kawo musu. Wani tun bara har zuwa ya bana bai samu kayan shi ba, wani tun bariya, wani ban tun daga hajjin da hajja zuwa samu kayan su ba, an karya shi kenan. Wani ya sau kayan da zai zo ya sayar ya ci gaba da jari, an karya shi kenan saboda ya zama talaka. Ka cuci bakon Allah madaukakin sarki a cikin Makka, a cikin kasan harami, sa'an nan a cikin watan harami, kuma yana cikin aminal baital harami. Duk wanda ya biya fasfo, ya biya kuɗin haji, yana cikin aminal baital harami, waɗanda suka nufi zuwa baitul haram, daga Ghana yake, daga Najeriya yake, daga Kano, Katsina ne, Jigawa, Zamfara, menene da menene, birnin musulunci ne ko birnin menene, duk inda ya tara dukiyar sai je ya nufi zuwa ɗakin Allah ne, haramun ne a zalunce shi. Kafin ma ya nufi zuwa ɗakin Allah, haramun ne a zalunce shi. Yanzu aka zalunce shi, laifin ya fi tsanani. Mun gane ko? Yabtaguna fadlan halata kaunihim, suna neman falala daga ubangijinsu, wa ridwanan, da yadda ta Allah madaukakin sarki. Wa idza halaltum, yanzu sai aka ba da dama in kuka gama aikin umra ko haji, kuka yi tahalluli, fastadu, an ba ku izinin ku yi farauta. Yace wa idza halaltum fastadu, istadu fi'lu amrin, wa hal al-amru huna yaqtadi al-wujub aw yaqtadi al-ibaha? Yaqtadi al-ibaha. Limadha? Limadha al-amru, sigatu al-amri? To ya aka ya zamo yaqtadi al-ibaha? Wannan Allah barka sarki ce in kuka yi tahalluli fastadu, ku yi farauta, ba umurni ba ne. Umurni kuma an san cewa umurni in ya zo farkon abin da yake bayyana a gare shi wajibci. To shin bayan mutum ya yi tahalluli wajibi ne akan sa ya farauta ko ba wajibi ba ne? Eh? Wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Ba wajibi ba ne. Me yasa, me ya sarrafar da wannan umarni ya sauka daga wajibci ya koma wani wuri? Eh? Hanin da aka yi daga farko shi ya hana. To ai hanin ya wuce, aka ce wa idza halaltum fastadu. Ka lalaba, ka dan kusa kamowa, amma bai dan kauce ma. Yace hanin da aka yi daga farko ko da yayi dan gyara, ya ce me da sai ka ce halin da farauta take daga farko, ba hanin ba. Farauta dama kafin ka shiga aikin haji ko umra wajibi ne ko ya halatta ne? Ya halatta ne ko? To sai aka zo aka hana kai abin da aka ya halatta. Bayan hani sai aka zo aka baka izini, aka umurce ka. Umurni zai koma kan asali ne ko zai ɗauki wajibci ne daban? Zai koma asali ko? To ka'ida kenan ta usulu. In sigal amr ya zo sai a duba wannan bayan nahayi, idza jaa al-amru ba'da an-nahyi hal yaqtadi al-wujub aw al-ibaha? Wasu suka ce yaqtadi al-wujub, wasu suka ce yaqtadi al-ibaha. Zaka ce to mecece hujja? Sai suka ce, sai malamai suka ce idza jaa al-amru ba'da an-nahyi yarji'u ila halatihi al-ula. In umurni ya zo bayan nahayi, wannan abin da aka umurce ku sai a duba da kafin a hana ku menene hukuncinsa, wajabci ne sai koma me wajabci, halacci ne sai koma me. Mun gane ko? Ka'ida kenan ko? Wannan ka'ida mai take fada? Kai halaccin farko shike a halin farko, halin farko zaka ce. Mun gane ko? Eh.
Wala lada.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
آمين. آمين. آمين.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.